Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana share. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 26. A can ɓangaren Saratu kuwa, ko da ta gama duk wani aikin ta haka ta samu Haji Aisha ta sharara mata ƙarya akan ‘yarta Sahabatu bata da lafiya, ta baro ta a gida, za ta je ta duba ta. Hajiya Aisha ta ji haka ta ce ta je kawai, washe gari ta dawo, har ta bata kuɗin magani. Da murna da munafincin Saratu ta karɓa, sannan ta yi mata sallama a gurguje idan tana son zuwa gidan Sagir da ya ce ta je, da alama za ta fara kasancewa da ɗanta kenan. Yayin da Hajiya Aisha ke tausayin Sahabatun, ita mutum ce mai matuƙar tausayi da daraja ɗan adam. Sai around 5 p.m. Dr. Umar ya dawo gida, yayin da fuskar sa take a washe kai kace ba shi ba ne wanda yake cikin kunci da safe. Tafiya yake daga bakin layin su, dan nan ya sa ma mai NAPEP ɗin ya aje shi. Tunani ne barkatai a kansa, yana tuno zaman su da Alhaji Abdullahi ɗazu, yanda ya ga yana yi wa ma'aikatansa, abin ya burge shi matuƙa. A haka ya ƙarasa gida, lokacin Abba yana ban ɗaki, da haka ya shige ɗakinsa, zama ya riƙe haɓa yana tuna dalilin da ya sa ya ƙi amsar aikin kai tsaye. Duk da yana cikin matsanancin buƙatar haka, amma ya kwammace ya ɗan matso wa kansa mutunci kafin ya yi accepting. Sannan yana son ya yi bincike akan kamfani ɗin tare da karantar abubuwan da suke gabatarwa a ciki. Kada ya je wajen ba tare da ya san ko da ɗan wani abu daga ciki ba. A gaggauce take gyara musu takalman su mai matuƙar tsini, don satar kallon su take ta ga yadda suka tsuke sosai tamkar ba yaran musulmai ba. Dan riga ne da wando suka sa, suka sha wandon ma ko idon sawu ba bai kai ba. Anti Shafa da ta gama fesa turare ta ce, "Ke kin gama goge mini nawa?" Cikin rawan jiki Mira ta ce, "Eh, saura ɗaya." Tsaki ta ja Anti Shafa ɗin haɗi da faɗin, "Banza malalaciya." Anti Jamila ta ce, "Ai da son samu na a ce an je da ita wajen a matsayin mai aiki." Anti Shafa ta ce, "Ke rabu da kaska, muka san me za ta yi masa idan ta gan shi." Anti Jamila na dariya ta ce, "Ki ce ba kya son a yi kwaci, ai na manta ashe manya ce mai ya ce." Anti Shafa na latsa wayar ta don kiran su Suri ta ce, "Na ƙi wasa ne ai, na ƙi wasa ne ai, ni ko kaɗan ba zan bari ya ƙara ganin ta ba." Anti Jamila ta ce, "Har shi Dr. Umar ɗin plan ɗinmu yana tafi kansa, dole ya ƙware mana." Dariya Anti Shafa ta ce, "Kina manta wane hukunci aka yi masa ko?" Anti Jamila ta ce, "To dan an kore shi ai kyawu da cikar surarsa tana nan." A firgice Mira ta ɗago kanta saboda jin furucin da suka yi. Baki na rawa ta ce, "Dan Allah ku fahimtar da ni me kuke nufi da zancen Dr. Umar?" Wani irin mugun kallo Anti Shafan ta bi ta da shi kafin ta ce, "Korarsa aka yi daga school ɗin, kina da abin da zaki yi ne?" Ta faɗa tana kama ƙugu. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira ta furta hakan cikin matuƙar tashin hankali. "Ke da Allah rufa mana baki," Anti Jamila ta furta hakan cikin faɗa-faɗa. Saurin kama bakinta Amira ta tana jin ƙwalla na cika mata ido. Anti Shafa na saka takalmi ta ce, "Ke kika biye ta ma, ki ƙyale ta mana ta yi ta ihu, tana da abin da za ta yi ne?" Anti Jamila na saba jikkata ta ce, "Ai na gane ma take yi ta cika mana kunne, gara idan muka fita sai ta yi ta ihun ta ita kaɗai, ita ta sani kuma." Dariya Anti Shafan ta ce, "Matsalar ta ba." Nan suka fice a ɗakin cikin yauƙi da yanga, kai ka ce sun isa wajen su Sagir ɗin. Fita suke da wuya ya sa ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Nan ta kifa kanta tana kuka haɗi da surutai, faɗi take yi, "Ban yi maka adalci ba Dr. Umar, na yi da na sanin shaidar da na bayar a kanka. Wallahi ba laifina ba ne, dole ta sa ni haka. Dalili ne ya jawo haka. Ban taɓa zaton cewar abin da na aikata zai taɓa karatunka ba. Yanzu ta ina zan ganka domin na sanar maka gaskiyar abin da ke tafiya?" Ta ƙarasa magana tana sake rushewa da kuka tamkar wata sabuwar kamu. Dr. Sadiq ne ya zuba wa Dr. Umar ido cikin matsanancin tashin hankali ya ce, "Friend, me ya sanya tun ajiya baka sanar da ni abin da ke faruwa ba? Ka san bana gari, na je Jiga wajen Granny Ban san abin da ke faruwa ba sai yau da na shiga school na ji ana taya maɗiɗi da zancen. Dan taɓa baki Dr. Umar ɗin ya kafin ya ce, "Look friend, kar ka wani damu da abin da suka yi, just focus on your exam. Ka san bai fi 2 days fara ba ko?" Cikin ƙunar rai Dr. Sadiq ya ce, "Sagir again? Wai uban me ka tare masa a duk faɗin makarantar nan ne?" Dan murmushin takaici Dr. Umar ɗin ya ce, "Ita rayuwa ba za ka taɓa sanin kana ci gaba ba sai ka hangin tarin maƙiyanka masu hassada. So abinda Sagir ya yi mini tare da sauran wanda suka mara masa baya yana nuna ni ɗin Allah ya yi mini wata baiwa wacce ba kowa ke samun irin ta ba. Shi ya sanya suka ga na cika musu idanu, na zame musu ƙarfen ƙafa, dole su yi yadda za su yi domin su fitar da ni. No, wallahi ba za mu bar su haka ba, dole a ɗauki mataki a kansu. Shi ya sanya tun farko na ce a ɗaukaka ƙara, a tsananta bincike. Na san dole gaskiya za ta bayyana." Dr. Sadiq ya faɗa hakan ransa na ƙara ɓaci, duk ji yake shi ma BUK ɗin ta fara fice masa a rai. Dafa kafa kafaɗarsa Dr. Umar ɗin ya kafin ya ce, "Ka san wani abu?" Ya yi hakan don kawar da zancen Sagir ɗin, don ji yake idan ana zancen sa zuciyarsa tafasa take yi. Yana ji kamar ya je ya ɗauki doka da hannunsa. Yana ji kamar ya je zubar masa haƙora shi da duk sauran masu sanya hannu a ciki. Amma ina, so yake shi ma ya ɗanɗana masa baƙin ciki cikin ruwan sanyi wanda zai ji baki ɗaya duniyar ta yi masa zafi matuƙa. Dr. Sadiq ya girgiza kai ba tare da ya furta komai ba. Dan cije lips ɗinsa Dr. Umar ya kafin ya ce, "Mun haɗu da mutumin da na baka labari." Dr. Sadiq ya ce, "Wanda ka taimaka ma wajen 'yan daba?" Dr. Umar ya ce, "Ya shi ɗe." Dr. Sadiq ya ce, "Da alama akwai abin da kuka tattauna a tsakaninku." Dr. Umar ya girgiza kai sannan ya fara sanar da shi dukkan abin da suka yi da Alhaji Abdullahi. Hatta sunan kamfani din sai da ya gaya masa. Tunda Dr. Umar ya ambato sunan kamfanin din sai da Dr. Sadiq ya girgiza. Tabbas kamfanin Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata ne, wato baban Sagir. Jin bai yi magana ba ya sa Dr. Umar ya dube shi ya ce, "Ban ji ka ce wani abu ba a kai." Wani mugun yawu Dr. Sadiq ɗin ya haɗiye, ya fahimci ƙwarai Dr. Umar ɗin bai san cewa Alhaji Abdullahi shine mahaifin Sagir ba. Don sosa kansa ya ce, "To eh, to ai gaskiya na jinjina wa lamarin Ubangiji. Dubi yanda cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya maka canji da mafi alkhairi." Dr. Umar ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ce, "Ni ina kallon abubuwan ne tamkar a fim ko novel, kai kamar wani mafarki ma. Za ka yi mamaki idan na ce maka I'm feeling comfortable idan ina tare da shi. Sai nake jin wata irin yadda a gare shi 100%. I don't know what is going on." Dr. Umar ya furta hakan yana shafa sumar kansa. Shiru Dr. Sadiq ya yi. Tabbas a yanda yake jin labarin Alhaji Abdullahi ya san cewa mutum ne da baya tolerating din nonsense. Mutum ne da yake kaifi ɗaya. Akwai shi da ƙwazo da neman na kansa, shi ya sanya kamfani ɗinsa suka samu ƙarfi a Najeriya. Yana kuma da haɗin gwiwa da wasu kamfanonin na ƙasashen ƙetare. Ƙaryar ma'aikatansa su kawo masa wargi sai dai idan baya nan su shakata, amma da ya dawo zaka ga ana aiki ka'in da na'in. He is a busy man, bai cika zama sosai ba, shi ya sanya ake ganin wautar Sagir da ya kasa mai da hankali ya taimaki mahaifinsa, saboda yau da gobe sai Allah, idan babu mutuwa akwai tsufa. Dan numfashi Sadiq ya ja a ransa ya ce, "Tabbas ba zan bari wannan damar ta kuce Umar ba. Ba zan sanar da shi kamfanin ɗin baban Sagir ba ne, don matuƙar ya sani ba zai yi aikin ba. Sannan yana so Sagir ya fahimci duk da an kore shi daga school, Allah bai bar shi haka ba. Allah baya zalunci, Allah ya masa canji da mafi alkhairin rayuwa. Zai iya ƙoƙarinsa Dr. Umar ɗin bai fahimci da waye yake aiki ba, sannan zai yi ƙoƙari sosai ya sa Sagir bai fahimci ina Dr. Umar ɗin yake aikin ba. Zai yi masa hakan a matsayinsa na aboki, abinda zai iya taimaka masa kenan a wannan abin da ya same shi. Dr. Umar ne ya girgiza kai shi sosai ya ce, "Tun ɗazu sai tunani kake, ina lura da kai, ko akwai wata matsalar ne?" Murmushi sosai Dr. Sadiq ya ce, "Ba wata matsala." Dr. Umar ya ce, "Are you sure?" "Very very sure." Dr. Sadiq ya furta hakan sannan ya ci gaba da faɗin, "Kawai ka yi accepting, na san zaka iya, kanka yana ja sosai." Ya ƙarasa maganar da murmushi dan duka Dr. Umar ɗin ya dan duka Dr. Umar ɗin ya kai masa ya ce, "Duk kaina ai ban kai ka ba." Dr. Sadiq ya ce, "Kai, rufa mana asiri, muna dai saffa saffa dai." Dr. Umar ya canza topic ɗin yana ɗan yatsuna fuskar sai ya ce, "Ina son wani taimakon ka please."
Dr. Sadiq ya ce, "Faɗi, meye shi?" Yanayin Dr. Umar ne ya fara canza zuwa ɓacin rai saboda tuno abin da yake shirin faɗa. Sosai ɓacin rai ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Murya can ƙasa kamar baya son magana ya ce, "Ina son ka nemo mini address ɗin yarinyar nan." Dr. Sadiq ya bi shi da kallon mamaki ya ce, "Wai baka fasa ba?" Dr. Umar ya ce, "Na fasa? Ha ba, amma ba sunana Umar ba kenan." Dr. Sadiq ya ce, "Ana aure don a samu farin ciki da walwala, a raya sunnan ma'aiki, amma kai naka ban san wani iri kake nufi ba." Dr. Umar yana haɗe rai sosai ya ce, "Irin auren da kake faɗa yana nan tafe a lokacin da na samu kalar yarinyar da nake so. A lokacin zan yi tunanin auren walwala walwala zan yi, amma wannan auren da zan yi na yanzu ba lalle ne cika wata 4 ba." Da mamaki Dr. Sadiq ya ce, "Haba Umar, wane irin aure ne na wata 4? Ina laifin ku sasanta kanku?" "God forbid," a Dr. Umar ɗin ya furta hakan da sauri yana ci gaba da faɗin, "Kai amma ka cuce ni wallahi, ba a taɓa ƙwarata ba irin yau. Me zan yi da wannan ya jaririyar yarinyar? Haba, gaskiya ka gama da ni." Dr. Umar ya furta haka ransa a mugun ɓaci. "Okay, calm down," Dr. Sadiq ya furta haka yana ci gaba da faɗin, "Aƙalla idan baka yi dai ita ba, sai ka yi don mutuncinka da kuma ahalinka. Tun da ba son ta kake ba, ka haƙura ku yi kamar shekara ɗaya, kaga shikenan babu mai zargin kayi rashin adalci." Taɓa baki Dr. Umar ɗin ya ce, "Ba na tunanin zama da ita har tsawon wannan lokacin. Kawai ina son na koya mata hankali ne kafin na tsinka igiyar aurena da ita." Ba don Dr. Sadiq ya so ba, haka ya shiru yana tausayin abin da zai faru da Amira. Tun daga bakin gate da aka sauke Saratu take jin kiɗa na tashi da ƙarfi. Haka a ɗarare ta ƙarasa shiga cikin gidan nan ta ga abin da ya girmi tunaninta. Mata da maza ne cinkushe suna ta rawa a tsakiyar field ɗin gidan, kowa sai ihu ake ana raye-raye. Can ta hango Sagir riƙe da wata yarinya sun manne ƙugu ƙugu da ƙugu ana ta shagali. "Yau na shiga uku," Saratu ta furta haka a ruɗe. Daidai lokacin Sagir ya juyo yana kallon ta ya ce, "Yauwa ke Saratutu, maza wuce ki fara abin da ya kawo ki." Ya yi magana yana nuna mata cikin falon gidan. Kasa motsi Saratu ta yi saboda shiga tashin hankalin abin da ta ga ɗanta na yi a kan idanta. "Ke da lauce," ya yi magana yana zukar tabar da ke hannunsa. A tsorace ta wuce tana waiwayensa, daidai za ta shiga kawai ta ga ya zura harshensa cikin bakin Anti Shafa yana tsotsa. Tsabar firgitar da ta yi bata san lokacin da tudun ƙofar falon ya bige ta ba, sai ji ta yi ta zame a wajen, ji kake yi kwal kanta ya bugi tiles ɗin wajen. He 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 he, gaba ɗaya mutanen wajen suka kwashe mata da dariya. Wani daga cikinsu ana ce da shi Wizi ya ce, "Ke tsohuwa, kalli gabanki, tun ɗazu sai kallon mu kike, ko har yanzu da sauran sha'awa a jikinki ne?" Ya yi magana yana tunkaro ta. A zabar Saratu ta tashi, hankalinta yana ƙara tashi, ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri." Dariya Wizi ya ce, "Ke banza, uban waye zai kalaci sauran jikinki? Abu duk a bushe a yamutse." Nan wasu suka fara dariya sosai. Gabaki ɗaya Saratu ta ruɗe, musamman da hankalinta ya fi karkata kan Sagir da yake zura hannunsa cikin riga Anti Shafan yana matsa cibalankenta, ita kuma sai bankaro kirjinta take yi cikin shishita na tana fadawa yana yi tana dan zura hannunta cikin dogon wandonsa. Ita ma dan matsa ball din nasu take. Rintse ido Saratin ta ta juya cikin falon a gigice. Shigarta cikin ma sai da ta sake kwarewa da kujeru saboda yanda idon ta ya rufe. Dafa kujerun ta yi da ƙarfi, jikinta na rawa, a fili take faɗin, "Wannan wace irin baƙar rana ce zan gani ni Saratu?" Ta furta hakan bakinta na rawa. Ji ta yi gidan ya ƙara hautsinewa da ihu ana tafi haɗi da sakin ƙara sosai. Buɗe idon ta sosai Saratin ta yi, sai a lokacin ta ga yanayin falon duk a hargitse yake kamar na mahaukata. Ga kwalayen sigari da aka sha, ga abubuwan shisha a gefe, ga kwalaben giya can a gefe, da alama an daɗe da shan su ba a kwashe ba. Kai, tarkacen da yake ciki ko gidan club albarka. A can waje kuwa su kansu su Anti Jamila, Suri, Afra, kowa da nasa ɗan kwikwiyon suna matse-matse da tanɗe-tanɗen juna. Sai da suka gaji dan kansu suka samu guri suka zauna. Sagir ya kalle su duka, har da wasu 'yan school ɗinsu sun zo shagalin murnar korar Dr. Umar. Bakinsa a washe sosai tamkar gonar auduga ya ce, Ina farin ciki ƙwarai da abin da ya samu abokin hamayyata. Mutumin da na tsana, mutumin da ya shige mini hanci na, na samu nasarar kauda shi. Wannan watan farin ciki ne kamar yadda ya kasance watan baƙin ciki a gare shi. Na aka hau tafi raf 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 ana dariya. Sagir ya ce, "Wannan yarinya, wato Amira, har ila yau ban daina kwaɗayinta ba, don haka burina bai ƙarasa cika ba. Zan sake amfani da ita wajen cusa wa Umar takaici. Na san yanzu ma a cikin takaici yake saboda zai yi tunanin haɗa baki muka yi da ita. To amma saboda na tabbatar masa da wasu wasun da yake tofa, lalle ala dole sai na aure ta." To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.